Saurari maganar da tsohuwar jarumar Kannywood Saima Muhammad ta yi, da ake ganin cewa ta yi shi ne da tsohuwar jarumar Kannywood Ummi Nuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Ina fata kuna lafiya cikin ƙoshin lafiya. To, shawara ce da ni ina so zan baku ita kyauta. Kyauta. Na ɗaya dai, idan kuna son ku zauna da duniya lafiya, ku gama da duniya lafiya, kar wani jagwalgwalo a duniya ya same ku, shine ku bi iyayenku, ku masu ladabi, ku musu biyayya. Duk abin da iyayenka suke so kai musu. Kaga dai na ɗaya aka haife ka, baka san ba za a mutu a gurin haihuwa, ba za a mutu ba, aka kaka duniya. Aka nemi, aka yi duk wahalar da za a yi, aka samu abinci aka ɗaura maka akan tebur ka ci, baka sani aka samu abincin nan ba. Idan ka tashi ka shiga wani tashin hankali, kafin kai ka ji tashin hankalin, iyayenka sun riga ka cin tashin hankalin. Sannan iyayenka ne kaɗai zaka fi su ci gaba a duniya su farin ciki, ba wanda zaka fi ci gaba a duniya ya farin ciki sai bawan Allah. Me iyayen nan suka yi a duniya da ba za a bi su lafiya a zauna da su lafiya ba? To bari in gaya muku wata magana. Wallahi tallahi, ka zauna da su lafiya, kada ka zauna da su lafiya, matsala ka ce. Na rantse da Allah, amma idan baka zauna su lafiya ba, sai ka ƙarshen ka ba zai kyau ba. Ƙarshen ka ba zai taɓa yin kyau ba. Don haka a yi ƙoƙari a zauna da iyaye lafiya, a yi ƙoƙari a lallaɓa iyaye, a rabu da su lafiya. Yawwa, iyaye in suka tsufa yara suke zama ƙanana, duk wanda ya tsufa ƙaramin yaro yake koma. So idan ka ce ba za ka yi haƙuri shi ba, kana cikin matsala. Shi ya haƙuri da kai sanda kake yaro. Idan har baka bi iyayenka lafiya ba, to babu kai a cikin rabon duniya ma bare a na lahira. Wallahi wahala za ka sha. Kuma uwarka ko karuwa ce an ce sai ka bi ta. Saboda ka san baka bi musulunci sanin me yake yi ba ko? To tun da ya ce haka sai ka bi ɗin. Duk wata wahala da mutum yake so ya fita a cikin ta, yake so ya ji daɗin sa a rayuwa, to ya gama da iyayensa lafiya. Idan yayi wannan, ya shanye kashi nawa a duniya, ya gama da wani abu sauran.